الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa muminai maza da mata masu a wanda za su iya haɗuwa da ni a wannan lokaci, ina muku sallama irin sallamar addinin Musulunci a yau 11 ga watan Disamba na shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa ala nabiyyina wa alihi wa alaihi salam. Bayan haka, ‘yan uwa, kwana biyu ba a ji daga gare ni ba, ban ɗora daga inda na tsaya a karatuttuka ba. Dalilin da ya sa haka saboda ina kan hanya ne, sannan kuma a irin al'amarin da nake ciki wannan karan, karatuttuka ne waɗanda ba ji babu gani. Saboda haka na neman afuwa. Kamar yadda na faɗa bayan insha Allah zan ɗan dakatar da waɗannan karatuttuka sai na samu hali. To a gaskiya ban samu halin ba sai yanzu. Ina fatan ci gaba insha Allah. Har yanzu dai ban gama daidaita ba saboda cikin hanya ɗin da tafiye-tafiyen har yanzu akwai ɗan abubuwan da ba za a rasa ba. Amma dai a duk da haka insha Allahu, musamman bayan saƙo da na samu, wanda kuma wannan saƙo ɗin wata hanya ce wanda aka isar da saƙonni da ‘yan uwa masu sauraro suke tsammanin cewa irin al'amuran da suke faruwa a yau a duniyar Musulunci da duniyar Shi'anci, zan dan iya tarfa albarkacin baki. Musamman akwai comment-comment da kuma wasu bayanai waɗanda na gabatar a shigen irin waɗannan ɗin. A shi ya samu karɓuwa a zukatan fiye da mutane fiye da yadda na tsammani. To an buƙaci ko za a ƙara jin wani abu a dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, na yunƙurin da ake yi kamar yadda wasu manyan ƙasashen duniya suke faɗa, wanda kuma suka mai da ƙasar Isra'ila ta zama 'yar lelansu. Suna ganin cewa dole a canza fuskar Gabas ta Tsakiya saboda ya zamanto ai daidai da ainihin buƙatun kare wannan 'yar lele tasu. To saboda haka nan sun tun bayan barkewar yaƙi a tsawon shekara ɗaya da 'yan ƙungiyar Hamas, wanda ya yi extending kuma ya tafi a kudancin Lebanon, aka dinga kai har-hare har aka samu shahidai da yawa, a kamar yankin a ƙasa Falastinu aka samu shahadar a Yahya Sinwar, a kuma yankin kudancin Lebanon aka samu shahadar Sayyid Nasrallah da su Sayyid Hashim Safiyuddin da wasu mazaje suka haɗu da shahada, kuma mun yi comment akan haka nan a taƙaice. To wannan karan sai kuma al'amari ya tafi Syria. Daga tafiyan shi Syria har gwamnatin Assad ta tafi, wanda abinda ake mutane suke hasashe da yawa, al'amarin bai tsaya ba zai tsaya iyakokin wannan al'amura da aka yi. Wato mutane suna son Uwa waɗanda suka nema suna son su ji menene ni ra'ayina, menene fahimta ta. To da farko dai ina son a san cewa tahalili ne fuska ta ɗaya, tahalili ne. Fuska ta biyu kuma taɗbiƙi ne na ƙoƙarin fahimtar abin da malamai suka faɗa dangane da ruwayoyi. Kenan fassara ta ga abubuwan da ke faruwa gaba ɗaya zai zama to na ɗaya waɗannan tahalilolin wanda ni a gani na shi na ke ganin kaman hakan ne, wanda hakan na iya zama daidai, hakan na iya zama kuma kuskure, yana iya zama ba daidai ba, wallahu ta'ala a'lam. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma zai zamanto tafsiri ne na yadda ƙarshen duniya zai zamanto, musamman mu mabiya Ahlul Bait alaihi salam da muka yi imani, ko kuma in ce dukkan musulmi da muka yi imani da bayyanar Mahadi a ƙarshen zamani, da kuma mabiya Ahlul Bait khassatan da suka yi imani da bayyanar Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif da siga khassa. To kusan dacewar mu da Ahlus sunna, wato in ka ɗauko abin daga sama za ka ga yana da faɗi, kamar haihuwar Imam Mahdi da rashin haihuwarsa. So suna ganin a ƙarshen zamanin za a haife shi, kuma muna ganin an haife shi tun ranar 15 ga watan Sha'aban na shekara ta 55 bayan hijira. Saboda haka ya faku a shekara ta 60 da wani abu bayan hijira, kuma fakon shekara biyu ne. Akwai karamar fakuwa da ta share shekaru 70 wanda yake aikin imamanci ta hanyar wakilai da na'ibai na musamman wanda suke guda huɗu ne, kuma ya yi magana da na'ibi na huɗu da magana da take tabbatar da cewa an shiga gaiba babba, kuma sai ƙarshe duk mu mabiya Ahlul Bait mun yi imani haka nan, kuma ya shiga babbar gaiba wanda ta hana ta wannan hanyar ya wakilta jagorancin a ƙa'idar sha'abiyya ta 'yan Shi'a hannun marjai. Saboda haka nan ya ba da sufofi, duk wanda ya cika waɗannan sufofi ɗin, to a mabiya Ahlul su zaɓe shi a matsayin wanda zai kai su zuwa ga gabar tsira insha Allah a wannan rayuwar ta duniya. To duk zuwa nan mun yi saɓani da tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna. To amma saɓanin wato sai ya zamanto yana takaicewa, yana takaicewa daidai da lokacin da zamani ke tafiya. Abin da zai zo a ƙarshen zamani zaka ga ana zance iri ɗaya, kamar irin su da'awan Annabi Isa ya zo ya sallah a bayan shi, da kuma kasancewar wato zai shugabanci duniya a zangon ƙarshe nata. To duk waɗannan mun daddace. Don haka nan tunda da musulmi da wanda ba da musulmi da musulmi gaba ɗaya sun dace, ba mabiya Ahlul Bait ba. To abubuwan da mabiya Ahlul Bait kaɗai suka faɗa wanda shi zan kalla, to da alamomin bayyanar Imam al-Mahdi ga waɗanda suka imani da cewa ke ɗan haife shi mu. To waɗannan al'amuran duka akwai al'amura waɗanda suke nuna mana, suke ƙara shefin tunaninmu kan fahimtar wannan dauri da kuma wannan fassara ta Imam al-Hujja jallahu ta'ala farjahu. Na farko dai bari mu fara da wanda na ce fassara ne, hange ne na ta hanyar bibiyar al'amuran da suke faruwa tun ba yau ba a tsawon shekaru. Al'amari na biyu kuma ta hanyar muhallai daban-daban wanda nake sauraron su, za ka ga ta haliloli daban-daban, wato ma'ana ƙoƙarin fashin baki a kan wayannan lamura ɗin da nau'o'insu daban-daban za ka tarar akwai su. To saboda haka nan abin da ni ma zan tafi a kai, wasu za su iya yadda da shi, wasu ba za su yadda da shi ba. Ni kaina ban ɗauka cewa abin da hasashen da nake yi da ko kuma yadda nake fassara al'amuran sun faru, ko kuma dalilan da ya sa muke kallon abin da yake faruwa ya zama 100% shine abin da ni na fahimta ba, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma waɗanda suke cikin wayannan lamari ɗin tsundum su suka san menene yake cikin wani al'amari ɗin. Da yan uwa, tun ranar da aka sanar da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ya share na Gaza, ya share shekara ɗaya, to sannan kuma na kudancin Lebanon ya kwashe kwana 30 da kusan kwana, ya kusan kwana 40 ma nake ji.
Ana lugudan wuta wanda har aka kakkashe shugabannin wannan ƙungiya mai fada da Isra'ila ta Hezbollah da yawa. Sannan wala Allah, ni dai a rayuwata ba in shaida yaƙin 1947 ba, lokacin ma ba haife ni ba. To amma wala Allah babu wani yaƙi wanda ni dai na sani wanda aka taɓa yin shi kamar wannan, wanda ya ci kuɗi kuma ya ci rayuka. Saboda Falasɗina kawai a tsawon shekara ɗaya an kashe sama da mutum mene, sama da mutum 40,000. Daga ciki akwai ƙananan yara da mata sun kusa 20,000. Sannan kuma kudancin Labanan kada ya kashe fararen hula wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wato dubbai. Wasu suna kaddarawa da wajen 4,000, dubu nawa, amma dai dubban masu yawa ne, saboda ainihin kafafen yada labarai din ma ba na mabiyan ba ne na duniya, waɗanda ɓangaren ɗaya da ke yaƙi din shi ya mallaki kafafen yada labarai. Tunda shi ya mallaki kafafen yada labarai, shi ya fi sanin menene ake ciki, wallahu a'lam. Saboda haka nan tun lokacin da na ga cewa ban taɓa ganin lokacin da ake cikin irin wannan kuce-kuce, a ɓangare ɗaya shi ya ce a daina kai har-haren ɓangaren Isra'ilawa da Amurkawa, musamman shugaba Biden a bayanin na ga yana magana cewa dole a kawo ƙarshen wannan nonsense tun a lokacin da cewa ba aka ɗauke da kasan ɗin an ɗauke wuta ɗin gaba ɗaya. Sharɗan da suka goce ma bayar da sharuɗan da ɗaya ɓangaren ba zai karɓa ba, saboda haka suka fitar da irin ƙudurorinsu nan da nan, abun ya zamanto kawai Isra'ilawa sun janye cikin lokaci kaɗan, sun daina kai hari. To na ce wannan akwai wani abu, ni da ya aji na akwai wani abu, wato a cikin zuciya na ce wannan baya rushar da alkhairi, akwai abin da ake nufi da na ilai kuwa abubuwa cikin sauri, cikin gudu, wajen sati ɗaya da cewa an tsagaita wuta, sai gashi an yi ana wani mitin nan da can da ina ne aka yi mitin ɗin da za a yi, aka zo kuma aka kawo wani irin hari, aka sako wasu waɗanda a da an ce ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne, har ma Amurka ta sa kuɗi tana neman wasu daga cikinsu, kamar shugaban da ya jagoranci kifar da gwamnatin Syria. Su ne 'yan tawayen ƙasar Syria da aka yi aka da daɗewa suna Turkiya, ƙasar Turkey. To kuma aka sako su, shugaban nasu ma har $10,000 Amurka ta sa ga duk wanda ya ba da wani bayanin wanda aka je aka iya kamo shi. Sai zamanto wai yau kuma a wai shi ne za a sako shi, ya zamanto ya zo cikin sauƙi sun zo sun wai kifar da gwamnatin Syria. To sannan suka shigo cikin ruwan sanyi ma'ana. Sannan dama waɗanda suke magana cewa an tanazo su sosai, an shiryo su, an yi training ɗinsu. Kuma ni dama tun lokacin da aka yi zancen Da'ish, saboda shi shugaban wannan ƙungiyar da ake kira na HTC, haka ne HTS, Tahrir Sham, to shi ya kasance a ƙungiyoyi daban-daban na waɗanda Amurka suka kira su da ƙungiyoyin ta'adda. Ya kasance hatta a ƙungiyar Da'ish, ya zauna a Iraki, duk da ba wai mai shekaru ne da yawa ba, kamar mu mun girme shi. An haife shi ne a 1982. 1982 ina jin ne ina gab da shiga ma college. Ina gab da shiga college 1983 na shiga college. To kaga 1982 muna gab da shiga ma college ne dai, ina gab da shiga college. Saboda haka na ma kai shekara 20 a lokacin. Shi aka haife shi a wannan lokacin. To bayan nan kuma ya fara karatunsa nan Syria, wanda ya kai wani haddi normal karatu, kuma an ce ya fito ne daga iyali wanda suke matsakaita, ba masu kuɗi ko influence da yawa ba, talakawa tabbas ba. Saboda aka matsakaicin gida ne da ya tashi. Saboda haka nan sun kai ya fara karatu a jami'a, koyon wani abu to injiniya, wani nau'i na injiniya ke koyo. Daga nan ne ya fara tasirantuwa da tunane-tunanen yunkure-yunkuren ƙungiyoyin salafiya na ƙasar Syria. Aka ga ya fara barin gemu, aka ga wanda ke alama ne a can, aka ga ya fara sa dogayen riguna, aka ga ya fara wasa da zuwa cikin aji da karatuttukansa, har ma dai lokacin da Saddam Hussein ya je mamaye Kuwait, kuma Amurka ta tafi abin nan Iraki da niyyar ta je ta wance kalar da Saddam Hussein, Saudi Arabia ta kuma goyi bayan haka nan. To shi ma yana cikin waɗanda suka tafi akan cewa dole su yaƙi Amurka, saboda da Saudi Arabia da Amurka gaba ɗaya waɗanda da ita da mutanen ta. Kun san mu ma nan a lokacin nan babu Salafawa da ƙarfinsu, amma akwai Izala da ƙarfinta. Saboda haka daga lokacin ta rabu gida biyu, har ma aka yi musu suna Sadamawa da Bushawa, tsakaninsu suka yi junan su wannan suna. Ɓangaren Jos, Izalar Jos ita ce ake kira da Bushawa, su kuma su ba mai shinkafa su ake kira da Sadama, su da Bushawa. Sannan kawai Izalar Kaduna ana kiransu da Sadamawa. Ko kuma kuskure na, wannan ana kiran shi wannan ɓangare ana kiran su Sadama, wannan ɓangare ana kiran su Bushawa. Duka suna zargin juna ne ta inda suke ƙoƙarin ƙazantar da junansu. Da wannan sabanin shine har yau ba a daidaita tsakani ba, duk da alhamdulillah an canza waɗancan sunayen bi isa ismal fusuq ba da imani. In har akwai imani da gaske, to sunan fasikanci abin da ne Bushawa, Sadama. Saboda haka nan yanzu an koma Kaduna Jos. Akwai dai wannan sabanin da Allah Larabawa sun ta ƙoƙari daga Saudiya zuwa ta ƙoƙari a haɗa su, abu ya gagara. To wato yan uwa za su tuna a wannan lokacin ma har mu anan, wato rikicin Gabas ta Tsakiya da rikicin mamaye Kuwait da zuwan America, zuwan Saudi Arabia suka yi sansani da kuma mamaye Iraki da suka yi. To yana ɗaya daga cikin wanda suka zo suka yaƙi Amerikawa a Iraki. Duk da kafin nan ya zo ya yi karatu, ya zo ya ƙara ɗora karatunsa a wata jami'a a Bagadaza. To daga baya kuma ya shiga wannan ƙungiya. Daga baya ya kai aka ce ya zama ɓangaren ƙa'ida, wato a ƙarƙashin ne ya yi wannan yaƙi din tare na ƙoƙarin yaƙar Amurka. To daga baya kuma ya ɓalle musu ya koma Da'ish, har ya zama wakilin shugaban Da'ish na ƙasa gaba ɗaya, wato duniya a lokacin nan, wanda yake Bagadad, sunan shi Bagadadi, haka ne. To saboda haka nan ya zama mataimakinsa, har ya zama wakilinsa a Siriya, ya koma Siriya. Daga baya kuma ya sanar da ɓallewan shi ga Bagadadi, ya koma alƙa'idar da take ƙarƙashin Ayman Zawahiri, dan su ma alƙa'idar sun. Saboda haka nan da ya koma ƙarƙashin Ayman Zawahiri, daga baya kuma ya sake samun saɓani da Ayman Zawahiri, ya koma a ƙarƙashin Ayman Zawahiri tare da ƙungiyar An-Nusra. Ya dawo Syria yana hamayya. Lokacin nan an samu abin da ake kira da Arab Spring, wanda ya tafiyar da gwamnatin irin su Zainal Abidin Ali a Tunisia, wanda kuma ya tafiyar da gwamnatin irin su Mubarak a Egypt, wanda ya tafiyar da gwamnatin irin su Ali Abdullahi Saleh a Yaman, wanda ya nemi ya tafiyar da gwamnatin Syria ma tun wancan lokacin. To bayan ya dawo a Nusra din, to lokacin ne ya koma daga Nusra ne ya koma wurin Abubakar Bagadadi, kuma ya wakilce shi a Syria again. Daga baya kuma ya ƙara ɓallewa ya kafa tashi ƙungiya ɗin da ake kiranta Hayat Tahrir Sham, ita ce wannan ƙungiya ɗin. Duka dai ya zama shugaba a kowanne ko ina za ka tarar da shi da sunansa. Gashi matashi yaro, ma'ana wanda yake mai tasowa ne, sannan Allah ya ba shi kyawun fuska, ba mai murtuke fuska ba, mai sakin fuska, mai murmushi, mai dariya, amma ya kasance yana ɓoye fuskan shi a lokacin koyon biyu za a yi da shi da sharaɗin za a rufe fuskarsa, in an fito da abu abin shi za a yaya fuskarsa. Kuma ana kiran shi Muhammad Al-Jaulani, Abu Muhammad Al-Jaulani, ma'ana dangana kan shi da Golan Heights, shine Jolan.
Tsibirin Golan shine Golan da suke kiran shi. Saboda haka ne ana iya siffanta kansa. Sai kuma ya shiga prisons, an kakkama shi, an sake shi, ya zauna Abu Ghraib, wannan prison din da Amerika suka ƙwace, suka aje, suka karɓe, suka aje fursunonin su bayan Saddam Hussein. Ainihin fursunan a gidan kurkuku ne wanda na ƙasa na gwamnatin Iraq tun lokacin Saddam Hussein, wanda duk wanda aka kai wurin yana babba ne sosai. To saboda haka su ma Amerika suka karɓa, sun yi sun ina su ta'asa na gurin. Yana ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen mutanen Iraki akan haka nan. To shi an aje shi a wannan gurin. Daga baya aka ce an yafe masa. Bayan an sake shi ya fada cikin Daesh, an ƙara kama shi ma'ana yana cikin wayanda kai ma afuwa kuma ina jin a cikin kurkuku ko a Iraki. To daga baya lokacin da gamayyar mutanen da suka yaƙi Daesh gaba ɗaya da Iran da Syria da tasu Amerika su ina ne duk, to aka kore su, sai aka ce to dole a ba su a ba su ƙofa su fita a Syria. Nan da nan Amerika ta sa dole sai da aka samar da wata hanya, aka zo da motoci aka dinga fita da su, aka shiga ƙasar Turkiya da su. To kun ji inda suke. Tun da na ji duk sun yi shiru din da na ce to ba lafiya, za su zama timing bomb ne wanda a lokacin da za a kafa shi, da lokacin da Amurka take bukatan wani abu ko Isra'ila take bukatan wani abu, to za a zo a yi amfani da wannan timing bomb ɗin don a tashi a haifar da yamutsi saboda interest da bukatu na Amurka da bukatu kuma na ita Isra'ila. Ita Isra'ila buƙatar ta shine ta ci gaba da mamayanta, sannan kuma kar kowa ya ce mata kala, musamman gwamnatocin wayannan ƙasashen. Wannan gwamnatocin ƙasashen sun zama mata kwaba akan al'ummun su. Al'ummu ba su karɓi Isra'ila ba gobe, har da na Saudi Arabia ko duk al'ummun ƙasashen Larabawa da al'ummun musulmi ba su karɓi Isra'ila ba, ma'ana sama da kashi 80% na waɗannan ƙasashen. Amma gwamnatocinsu da aka ke ganin duk wata gwamnati wadda take kaga an tashi ana ta mata hayaniya, to lallai Isra'ila ita ce, ma'ana ita wannan gwamnatin take da hange akan ko dai Isra'ila ko wani abu. Duk wata gwamnati haka za ka gani. A duk gwamnatin da ta ƙyale Isra'ila da sha'aninta, har ma ta kila ce ƙoƙarin kyautata alaƙa da ita, to ko mulkin mutum ɗaya ne kamar su United Arab Emirates, ƙasashen Larabawa da yawa, su Saudi Arabia, su Kuwait, su Bahrain, su ina ne, dukkan mulkin mutum ɗaya ake. Wasu a wasu ƙasashen ba ko majalisa babu, tsarin sarauta da sarki ake, amma ba mai ce musu ƙara sai ta sarautar su. Ba wani zancen demokuraɗiyya, ba wa'azin gwamnatin jama'a, government of the people, for the people, by the people, duk wannan abun aji shi ake. Da kaji an fara zancen demokuraɗiyya, to bukatun wayannan ƙasashen ya taso a duk duniya. Kuma ne a haka nake gani a duk duniya har Afirka, sai da kowane ɓangare kuma bukatun na waɗannan ƙasashen ne yake da bambanci. To bukatunsa a Middle East, ita Isra'ila abin da take so duk sauran ƙasashen duniya su zamanto mene, su zamanto sun karɓi Isra'ila matsayin reality. Da haka babu wata ƙasa a duk duniya a yau wadda take ta struggle akan wai a yadda da ita a matsayin halittacciyar ƙasa kamar Isra'ila. Shekara sama da 70 yau da kafa ta, amma kuma har yanzu ana surviving ne, tana fighting for survival. Har yanzu menene take ƙoƙari? Shine tana yaƙi ne wai a yadda da ita, kuma har yanzu an yadda da ita. So amma ta yi ƙoƙari ta hanyar Amurka da ta hanyar ƙasashen Turai a temene ta tabbatar da samuwanta, ta tabbatar da samuwanta ta hanyar shugabannin ƙasashen Larabawa irin su Jordan, irin su Masar, irin su ƙasashen Larabawa masu arzikin man fetur ɗin nan sosai. To irin wayannan ƙasashen yanzu duk sun zama to ko da hanyar fatawoyi da hanyar addini da kutsorar raba tsakanin jama'a, to ya zama to an raunana mutane ta yadda ba abin da za su ci. So kuma waɗannan bukatun su mulkin su, in dai za su kiyaye mulkin su, to za su yi sabon kowane irin mutum ko shaiɗan ne, in dai za su yi sabon mulkin su. To saboda haka nan wannan shine interest ɗin ON ɗin ƙasashe na Larabawa, interest ɗin Amurka kuma da bukatun Amurka a region ɗin nan bukatu ne guda biyu. Na ɗaya, shimfiɗa saidarsu a wannan ɗin wanda ke da wayannan ƙasashe ɗin waɗanda suna da sakafa mai cin gashin kai, suna da wayewa na musamman, suna da addini mai cin gashin kai. To wannan addini ɗin da sakafa ɗin da suke da shi yana karo, wato na al'ummunsu yana karo da wannan saiɗar da Amurka take so, saboda ita bata imani da addini ba. Wasu karantarwa na addinin musulunci ba dan Amurka tana fada da musulunci ba, bana ɗauka Amurka na fada da musulunci. Ina ganin cewa siyasar Amurka shi yana karo ne da duk wani abun da yake karo da interest ɗinsa. Saboda haka ya ma fi karkata zuwa ga rashin addini gaba ɗaya. Ta Christianity, daɗin Christianity kawai a gurinsu shine faɗin abin da addinin Kiristanci ya adaptin na cewa a bar mu abin nan na Caesar na Caesar ne, na Allah na Allah ne. Amma kasancewar akwai mabda'in shugabanci da siyasa da aƙida da mabda'in 'yancin tattalin arziki da zamantakewa wanda aka tsara ma musulmi akan rayuwarsa duka gaba da wannan yana karo da duk wanda yake buƙatar saidara. To Amurka kuma tana buƙatar saidara. To sannan region din shine buƙata na biyu. Wannan zai sha region din gaba ɗaya, arzikin da yake jigo ne akan abin da Amurka take tafiya a kansa, take da buƙatansa shine man fetur, yana nan a region din. To tun da ko Amurka tana da buƙatar shi, dole ta same shi ba tare da ya zama da tsada ba. Nata za ta sayar, dole ya zama da ita za ta determine farashin. Sannan ko kuma naku in ba ta same shi kyauta ba, za ta juya duk dabaran da za ta iya zamanto ta same shi a kaman banza. Yanzu fetur ne, fetur da ake sayarwa, mu ai Najeriya ƙasa ce mai arzikin man fetur, a Gabon ƙasa ce mai arzikin man fetur. Wato a cikin Afirka akwai ƙasashe masu arzikin man fetur, irin kamar yadda na faɗa Najeriya din, kamar su Gabon suna da arzikin man fetur. To amma wannan arzikin man fetur din za ka ga bai mai da waɗannan ƙasashen sun fita daga tradition na talaucin Afirka. Har yanzu mutanensu suna raye ne a haɗin talauci. Kuma duk wata gwamnati ko duk wani ɗan siyasa wanda yake ƙoƙarin ya saba ma Amurka ko ya saba ma wata ƙasa ta Turai akan buƙatarta na saiɗara akan manabi'u da harkar tattalin arziki da arzikin ƙasashen da ake fitarwa daga ƙasashen kula da su yaƙi shi, kuma za su tsaya a gabansa. Wannan ko shakka babu. Saboda haka nan wannan ba shine mawdu'in magana. Mawdu'in maganar mu shine Gabas ta Tsakiya, musamman kuma rikicin a ƙasashen Larabawa ko kuma mu ce ƙasashen musulmi da saboda in za ka yi lissafi rikicin musulunci da Isra'iliyanci, za ka tarar da shi categorically abinda Alkur'ani ke karantawa ya yi musulmi matsayi a kai. To abinda kuma su Isra'ila ba sa so kenan, su kuma Amurka suna son su tabbatar da Isra'ila a wannan guri din saboda dalilansu wanda ba yanzu ba mahallin dalilan ba ne. Suna so ta zama yar lelansu ne, saboda ka za su iya aikata komai don ita Amurka, don ita Isra'ila a matsayinsu na yan lelan Amerika, a matsayinsu na yan lelen ƙasashen Turai, ta ci gaba da zama haka. Da haka nan idan zance ya zo, shi su gwamnatin Isra'ila za su yi ta ƙoƙari su ga cewa suna jawo hankalin ƙasashen Turai, saboda galibi waɗanda suka zo suka mamaye ƙasar Falastinu daga Isra'ila aka ƙirƙiri wannan ƙasa ɗin, zaka tarar da su daga ƙasashen Turai ne suke, kuma sun mallaki al'amuran da dama kafin nan, kamar abin da ya shafi monetary organizations na duniya, ƙungiyoyin kuɗi na duniya manya-manya nasu ne, kafafen yaɗa labarai da kuma cibiyoyi ɗin, wato kamfanonin dillancin labarai ainihin waɗanda suke manya-manya nasu ne. Sannan kuma sai waɗanda suke zaune galibin su a Turai har yanzu, daga can kuma suka mallaki kuɗi, kuma babu halal babu haram a cikin al'amarin mallakar su na dukiya da kuma tsara kasuwancin duniya gaba ɗaya. Akwai su ruwa, su wane ne, duk irin wayan al'amura. Saboda haka tun da aka yi haka nan suka samu wannan ɗinkewa ɗin, saboda ita Isra'ila da wancan nata manufa da su kuma ƙasashen Turai da nasu manufofi, musamman Amurka, to sai ya zamanto babu wadda ta ƙasa a yankin Larabawa da kuma Gabas ta Tsakiya wadda take da ƙarfin da za ta fuskanci Isra'ila, saboda irin tarin makaman da aka ba Isra'ila da irin ƙarfin da aka yi ƙoƙarin ƙasa Isra'ila Ta zamanto tana da shi da tilasta ta a ƙasashen duniya, musamman ƙananan ƙasashe irin namu. An tilasta Isra'ila a kanta ta yadda wurinta ma za su je su samu wasu al'amura ɗin kamar na lafiya, kamar fasaha, noma, kamar ba su da wadatuwa daga gare ta, kamar harkokin tsaro ne da sauransu, duka ba su da wani kataɓus akan wannan. To ƙasashen Larabawa da sun haɗe ba su yadda da wannan ba ɗabi'ance, aka dinga tirsasa su ta hanyar aikin siyasar Amurka da hanyar ne aka dinga tirsasa shugabanninsu, aka kuma dinga shimfiɗa shugabannin nasu suna samun ƙarfi, suna da mutane a ƙasashe. Da haka nan da haka aka iya danna wuyayen wayannan ƙasashe din, al'ummar su ba su da ikon su yi wani abu. So kuma an riga an tayar da hasasiya, a rarraba kai su jama'a din. Sannan kuma su wayannan shugabannin matakai-matakai daban-daban sun zama tunaninsu irin kusan tunanin ma'ana yadda Amurka take son su ne da yadda Isra'ila take son su. Saboda haka sai zamanto suna san cewa kaɗan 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 kaɗan, suna san cewa da janyewa daga wannan hanya ta ƙalubalanta a wannan ƙirƙirarriyar ƙasa da aka ƙirƙira a cikin ƙasar musulmi da tsakanin ƙasashen Larabawa. Sai zamanto Syria ta ce kaɗai ƙasar da bata taɓa janyewa. Na farko, tun kafin 1970, lokacin da Hafiz al-Assad ya ji mulkin da ya zamanto, ko kuma aka yi zaɓe aka tabbatar da shi a shugaban ƙasa wanda ya tabbatar da samuwan shi a Syria. To kafin nan dama duk ƙasashen Larabawa ma da suke matsayin su guda ɗaya ne, ba su yadda da mamaya ba. To sannan kuma Syria sai ta zamanto ta cibiya ce, saboda tana kusa da ƙasar Isra'ila kuma tana kusa da Labanan, inda galibin 'yan gudun hijira a Falasɗina sun tafi can. Galibin su sai Yasir Arafat da su wane ne, duk wayanda suka fara da nan, yawa yawansu sun fara gwagwarmayar su ne da kalubalantar Isra'ila daga Labanan. Har ma akwai wani wuri da ake kira Muhayyam a halin yanzu. Wannan Muhayyam din zaka tarar da shi kusa ya zama gari ba, da gidaje da komai, amma asalin sa hema ne. Har ma abin da gwamnatin Isra'ila take ta faman ƙoƙarin yi shine ba su nationality, su zama 'yan ƙasar kawai. Ma'ana duk wanda suka yi hijira daga Falastinu to su zama 'yan ƙasa. To ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya abin da kuma kullum su suke faɗa, a'a, wa'annan su ci gaba da zama 'yan gudun hijira komai shekaru a kyautata musu, amma kuma hankoransu ya zama za su koma gida ne. To Syria ta ba da miliyoyin Falastinawa gurin zama, sun zauna. To wannan kenan. Abu na biyu, lokacin da shi Hafiz al-Assad ya mulkin sa, mulki ne na akwai wani wata jam'iyyar za ka kira su rightist haka dai, ko kuma ka kira su leftist, wato ɗaya ɓangaren wanda ba shi ne aka sa ƙasashen Larabawa Amurka ta yarda da su ba. Wato ma'ana shi ne abin da ake kira da Ba'ath Party. Ba'ath Party daga Saddam Hussein sai Syria su ne suke da wannan tsarin na Ba'ath Party. Kamar ka kira shi wani nau'i ne tsari kamar na gurguzu na ƙasashen Larabawa, inda jam'iyya ɗaya ke shugabanci, wannan kuma jam'iyyar guda ɗaya da take shugabanci tana shugabanci ne da wuta da zafin gaske take. Don haka nan babu wanda yake goyawa, kamar yadda ba wanda yake goyawa Saddam Hussein baya a lokacin da ya mulki, to haka nan babu wanda yake goya ma Hafiz al-Assad baya a matsayinsa na shugaban mene, na shugaban jam'iyyar Ba'ath Party. A matsayin shi na jam'iyyar Ba'ath Party ba da goyon baya, ba wanda ke goya masa ba. Amma kasancewar lalura, wacce lalura ce? Ita ce lalurar shi kaɗai ne wanda ya saura tare da ƙadiyya ta Larabawa. Saddam Hussein ma ya sarayar saboda ya tsira da kujerunsa, sai lokacin da ya fara yana neman goyon bayan ƙasashe irin su makociyarsa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, bayan ya yaƙi shekara 8 wanda Turawa ne suka yi ingiza shi, ƙasashen Larabawa suka biya kuɗin da yawansu da sunan Farisawa ne, yaƙin Kadisiyya ne, wane ne, a Shi'a ne, sunna da Shi'a, aka dai duk mufradat na rarraba da kalmomin rarraba an yi amfani da su wurin ƙoƙarin bar Saddam Hussein a lokacin ya fara aika da suka tushe su wane ne.
Zuwa Isra'ila. Su kuma wannan da ya tsokalo Amurka, kun ga dalilin abin da Amurka ta yi. Amurka ta ƙyale shi da ƙarfinsa, ba ce hamayya da shi ba sai lokacin da ya nemi ka fara taɓa Isra'ila, ya fara zama barazana ga Isra'ila. Aka ce akwai munanan mata makamai tare da shi, makaman menene, weapons of mass destruction, makaman kare dangi, wanda da bayan an ruguza gwamnatin shi, an ruguza Iraki, an wargaza ta, an lalata ta, Amerika ta je ta mamaye ta, aka zo ba aka tabbatar ba, har sai da Tony Blair, Prime Minister ƙasar Burtaniya, ya zo roki gafara cewa sun yi kuskure, yana neman gafara. Da gaske ne sun ɗauka akwai mata akwai waɗannan makamai ɗin, ashe bayanan ba daidai ba ne. Amurka sun sani sarai a lokacin Bush, tun lokacin Bush babba har lokacin Bush ƙarami, kuma da shi kuma ya ɗauki wata siyasa wanda dai siyasa ce ta yaƙi da kuma mamaye, kamar yadda aka mamaye Afghanistan, aka mamaye kuma idan aka kuma mamaye Iraki haka nan. To kun sani da Saddam Hussein da Hafiz al-Assad, wa'annan guda biyu sun amfana da abin da ake kira Ba'ath Party. Saboda haka da Hafiz al-Assad ya zo ya rasu bayan ya yi shekara 24 yana mulki, ɗansa ya zo ya gaje shi, Bashar al-Assad. Da ba shi ne zai gaje shi ba, wani ne daban. Da asalin wani ɗan uwansa ne zai gaje shi, sai ɗan uwan nashi ya nuna ƙosawa lokacin da ɗan uwan da Hafiz al-Assad ya rashin lafiya ya faɗa kuma, ɗan uwan ya nemi ya ta ƙoƙarin ya ga ya shimfiɗa mulkin sa, ya fara ciccanza manufofinsa. To sai kuma Hafiz al-Assad da ya tashi ya gaba da shi, ya cire shi daga wannan mukam, ya sa wani ransa shi ba ma Bashar al-Assad ba ne. To wannan dan nasa ya zo ya haɗa mota, shi kuma ya mutu a matsayin magajinsa. Saboda haka ya zo ya mutu tun Hafiz al-Assad na da rai. To shi da aka ba shi shawara ya dawo da na kusa da shi, suka ba shi shawara ya dawo da Bashar al-Assad. Ya dawo da Bashar al-Assad lokacin yana America yana karatu. Dr. Bashar al-Assad dakta ne na harkar ido. Abin da yake koya kenan, san ba ruwan shi da siyasa. Da haka ne ma lokacin da ya zo da uban ya mutu ya gaje shi, 'yan Siriya sun ɗauka cewa zai zo gyara abubuwa, ya kawo musu ƙarin yanci da sauransu. Wato abin da nake son ce a nan wurin shine ƙoƙarin tahalilin al'amuran da suka faru da mazhabanci, har na ga mutanen sun fara, wanda na ga wani yana bayani yana cewa ba wai ba Bashar al-Assad ɗan Shi'a ne mai tsaurin ra'ayi, ɗan Ismailiya. Na ce masha Allah, bai san ma an ba Alawiya ba ne. Alawa ita kuma Shi'a 'yan ɓangaren Alawiya suna da karkatacciyar aƙida, a wurin gullat ne, a wurin mabiya Ahlul Bait gullat ne. Amma ƙoƙarin har hatta 'yan Houthi sun kasance 'yan Zaidiya, 'yan Shi'a Zaidiya na su ba gullat ba ne, amma kuma sun gaza, su ba a musu hukuncin gullat, amma ana ganin su a matsayin masu karkatattun aƙida. Haka ne, to haka Ismailiya, haka balle Alawiya tana ciki. Alawiya akwai su a Cairo, akwai su a India, akwai su a Pakistan, akwai su a Lebanon, akwai su kuma a Syria. In tsiraru ne a ko'ina, duk wayannan ƙasashen da na faɗa yan tsiraru ne, saboda yawan su ɗan kaɗan ne. Sannan a cikin su akwai waɗanda ake kira Nusairiyya, saboda sun karkasu. To su Bashar al-Assad ɗan Nusairiyya ne, amma ba wato ba da aƙida suka gudanar da ƙasar ba gaba ɗaya. So da wannan aƙida da suke kai, babu wani shirin siyasa ko tsarin gwamnati ko wani iri. Da haka na Hafiz al-Assad ba san asalin ɗan Ba'ath Party ne. Bashar al-Assad da ya zo ɗan Ba'ath Party ne. Saboda haka da tsarin Ba'ath Party ya gudanar da ƙasar. Saboda haka nan the same dai wannan harkan zafi din. Amma wani abu mai kyau da cutar da jama'a, kamar yadda Saddam Hussein ya shi ma Syria ta yi, kamar yadda Saddam Hussein ya kasance da ƙarfin wuta yake ya riƙe ƙasarsa, haka Hafiz al-Assad ya yi, haka Bashar al-Assad da ya zo ya karɓa, duk da gyare-gyare ma da Bashar al-Assad da sassauta al'amura da ya, saboda shi ya rayu a Amurka ne. Ku lura da matar Bashar al-Assad, baka taɓa ganin ta da lulluɓe ba gaba ba mutadayyinai ba ne asalan, amma ne kishin Larabawa ya da haka ƙasar su ma ba su yi mata jamhuriyar musulunci ba, jamhuriya ce ta Larabawa. Abin mamaki ne har wani mutum ya zo yanzu yana magana yana sukan Shi'awa da menene. Na ana iya rabewa da al'amarin da ya shafi bambance-bambance. Akalliyar Kiristoci suna nan a Siriya, 'yan Durus Suna nan a Syria, 'yan sunna su suke da galaba, amma kusan cewa duk al'amuran tarihi saboda mawuƙi'iyya da matsayin da Syria ta fada cikin Sham tun ta lokacin manzon Allah, tun ta lokacin ruwa manzon Allah. Kuna karanta a tarihi cewa manzon Allah amminsa Abu Talib yana zuwa da shi na yana zuwa da shi Sham kasuwanci. To a lokacin nan Palestine na ciki, Lebanon na ɓangaren Syrian gaba ɗaya na da wayannan duk an yanyanka su ne daga baya, amma duk Sham ya kasance haka. A lokacin khalifancin Uthman bin Affan, a lokacin da Abu Zarr yake kai komo fado, ainihin arrabda ɗin da aka fitar da shi inda ya je ya zauna da gwamnatin Usman bin Affan da bai shiri da shi ba, wanda mai Tabari ya kawo ya kai shi waje yana to a daga nan duwatsun nan haka yake koma ya fada Sham daga inda yake Labanan ce a ya fada Sham, ya je ya yi ya je masallacin Banu Umayya ya yi wa'azuzzuka, sannan ya ƙara koma. Do lokacin da yake wannan al'amuran shi yake ta kaiwa na komawa. Daga baya ne da Muawiya, wanda yake shine gwamnan Uthman, kuma tun lokacin Umar bin Khattab yake gwamnansa, shine gwamnan Uthman. To lokacin ya je kai karan shi, kuma khalifa ya cire shi, khalifa ya kore shi kai ya aka yi maganganu haka tare da wasu sahabbai, aka sa Abu Zar ya koma wajen gari. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa a garib zai mutu shi kada yana garib a jeji, kuma haka ya faɗi. Kusan kuma Abu Zar yana cikin wujuhu na Shi'a, yana cikin tushen Shi'a. Mutanen nan ƙwaya biyar na Shi'a: Salman al-Farisi in ka ɗauka na ɗaya, Salman Muhammadi, sannan za ka ɗauki ba ne Abu Zar a matsayin na biyu, sannan ka ɗauki Miqdad a matsayin na uku, sannan za ka ɗauki Ammar bin Yasir, Miqdad. Wannan wujuhu guda huɗu ne, saboda Ammar bin na farkon su Salman al-Muhammadi, sai Abu Zar al-Ghifari, sai Ammar bin Yasir shine na uku, sai kuma Miqdad bin Amr shine na huɗu. Haka nan ake kiran shi Miqdad bin Aswad. Su ne muke kiran su wato manya-manyan shugabannin Shi'a guda huɗu, su ne arkan rukunan Shi'a guda huɗu. Na kawo shi a cikin tarihin Shi'a sabon nan, aka buga shi za ku gani. Na ba da takaitaccen tarihin su, kuma na ba da sources ɗin da za a samu bayanin da ake bayanin su a matsayin mene, a matsayin rukunan Shi'a guda huɗu. To daga Siriya ne aka yi. Don haka nan Siriya tana da mawuƙi tun ba yau ba, tana da tarihi tun ba yau ba. Lokacin da Yazidu, lokacin da aka yaƙi Imamu Ali alayhi salam, a sojojin Siriya ƙarƙashin wane ne? Ƙarƙashin Muawiya bin Abi Sufyan. Aka zo aka yaƙin ina? Yaƙin Siffin a Iraqin. Siffin ɗin da aka yi yaƙin Basra, a Basra ne ta ƙasar Iraki. A nan ne aka yi wannan yaƙin. So lokacin akwai inda su iya tahowa, a wancan lokacin suka taho, a nan aka yi yaƙi din. A nan kuma aka yi wannan sulhu, abin da aka kira da sulhu din. Sannan kuma khalifancin musulunci da aka raba shi biyu a lokacin Ali bin Abi Talib, shi yana zaune a Madina da ƙasashen da suke ƙarƙashin shi. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan kuma ya ɗauki ɓangaren ƙasar musulmi, shi kuma cibiyar shi a Syria. Saboda haka ya ringa gudanar da yaƙin sa ga Imamu Ali alayhi salam da shi'ar Imamu Ali alayhi salam ta ina? Ta Syria, daga Syria. Na uku, lokacin da aka kashe Imam Hussein, daga can aka zo aka kashe Imam Hassan, daga can aka zo aka sama Imam Hassan guba, ma'ana kudurin daga Sham ya fito, aka sama Imam Hassan salamullahi alaihi guba. Da aka zo aka sama Imam Hussein salamullahi alaihi, Yazid bin Muawiya nan ya zauna. Saboda da umarnin shi aka umarci har gwamna ma daga can aka turo. Saboda haka kudurin Sham ne a zo a kewaye Imam Hussein alaihi salam a Karbala, aka kashe shi, aka kashe Imam Hussein. Sannan aka ɗebe su aka yi Kufa da su. Daga Kufa da nan ne mazaunin Kufan ta kasa ɗaukar su. Daga nan kuma aka kwashe su aka yi na da su. Kufan tana ƙarƙashin Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad, gwamna Yazid bin Muawiya, shi kuma khalifa ne a Sham, shi kuma gwamnan sa a Kufa. Imam Ali yana da nashi so, amma shi ma yana da Nashi. Saboda haka nan aka ɗebe su gaba ɗaya bayan an daddatsa kawukan su Imam Hussein salamu alaihi, Sham aka je da shi. Sham aka je da shi. Saboda haka da aka je da shi a can, daga can aka yi sai da Zainab ma can ta cika, a can ta rasu. Da haka dai muke da Zainabiya a wurin. Bala akwai ma ƴar Imam Hussein guda ɗaya, Ruqayya, ita ma tana nan. Sai da Zainab da Ruqayya duka guda biyu suna nan. Mawqi'i guda biyu ne muke da su a Syria. So duk wannan al'amuran ka ɗauki tarihin da za ka tara Syria markaziya ce. Tun farkon musuluncin nan da tun kafin musulunci har zuwa musulunci, duk gwagwarmayar da aka yi, cutar da Ahlul Bait salamullahi da aka yi, shugabannin da suka je Syria suka zauna. A ɗabi'ance, ɗabi'antaccen abu ne idan aka samu wasu nau'o'in Shi'a a wannan ɓangare, ba boyen abu ne. Saboda mene? Saboda tarihi ba za ka raba shi da haka. So in kuma aka samu 'yan sunna masu tsaurin ra'ayi da masu kaushin tunani wayanda suke bin Muawiya ibn Abi Sufyan, kamar yadda muka ga mutanen sun zo ana munna cewa sa dan me ma asalin aka nema ɗauki Siriya gaba ɗaya miƙa ta a hannun takafirawa, saboda ta zama cibiya suke gani ta sunna, kuma sunna ne za su iya riƙe kan shugabannin. Na Shi'a sun kasa riƙe kan shugabannin. Hausoshin mu guda biyu ne kuma da Iran, kuma dukkansu sun ƙi riƙuwa. Amurka ta kasa riƙe su. Saboda haka sai dai ta yi abin da za ta yi ta hana su kwanciyar hankali, ta kawo ɓannace-ɓannace a ciki, amma dai ta mallake su ba za ta ba ta mallake su ba, ko da can ko lokacin su Sha a Iran, kafin kum lokacin nan da take zaune da ba ta da ƙarfin siyasa da sauransu, abu ba yana hannunta ba ne, amma kuma mene, amma cibiyar ilimi tana da istiƙilali mai cin gashin kanta. Saboda haka an kasa a riƙe su. Kuma Amurka wannan duniya ɗin suna son su riƙe kan sama. Idan suka riƙe saman, to ko ƙasan kawai bin sama kuke. Saboda haka sai ku ringa tafiya yadda suke so, su kuma suke sarrafa ku yadda suka gada. Akwai cibiyar sunna wadda take tamattu'i da nau'i na yanci, duk da tana fuskantar barazana na siyasoshi da dama, amma ta ɗauki matsayi, tana ɗaukar matsayi mai kyau. Cibiyar Jami'ar Azhar a Masar, Masar tana da nata markaziya, da ba kanta muke magana ta ba, muna magana ne akan Sha. To abin da ya faru daga baya na yadda Siriya ta ɗauki wannan matsayin a ƙarƙashin Bashar al-Assad, kuma ta zamanto sansani na muƙawama, take kuma janyewa wannan ƙudurin, shi ne abin da ya sanya mene, ya sanya ta kenan ga dukkan 'yan gwagwarmaya, duk mutanen da ba su yadda ko suke tausayawa Falastinawa, duk mutanen da ba su yadda da mamayar Falastina ba, sai zamanto Siriya mene, Siriya ta zama alƙibla, saboda ita tana cikin wurin, tana kusa da wurin. In fact, ƙasar ta Golan High, haka ne, tsibirin Golan wanda suke cewa Golan High, haka ne, to wannan tsibirori ne, to yana cikin inda Isra'ila ta mamaye, illa dai ta kasa kawo mutane har yanzu saboda gwamnatin Syria so strong. Gwamnatin Syria ba ta wasa, ta shiga ƙalubalantar mamaya ido rufe, kuma ta ba Falastinawa kamilin yanci, kuma duk wata buƙata ta Falastinu Syria ta yarda da shi, kuma tana kan wannan hanya. Akan haka Hafiz al-Assad ya gina Syria, akan haka Bashar al-Assad ya gaji Syria. Saboda haka tsawon tarihi bayan da ba su yi ba su sai Syria ya gagara. Ba manta ba, tun lokacin Hafiz al-Assad aka samu Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kulle da Syria, saboda Syria mene, tunanin su iri ɗaya kan abin da ya shafi Falasɗina, taimaka ma Falasɗinawa wurin kwato haƙƙinsu, wurin ƙalubalantar mamaya da sauransu. Saboda haka suka kulla. Bayan mutuwan uban, ɗan kuma ya ci gaba da irin tsarin da uban ya ɗauka. Don haka nan sai ya zamanto mene, sai ya zamanto akwai wannan strategic haɗin kan a tsakaninsu, ba dan jamhuriya tana ganin cewa tana goyon bayan Siriya saboda yana danne mutanensa ba, Saboda matsaloli na cikin gida, matsaloli na cikin gida nasu da shugaban Siriya zai ga dama tun a wancan lokacin ya ce ba zai yi ba, da Iran ba za ta yi. Iran mai ƙarfi ce, don haka na zo na goyon bayan. Haka nan kuma duk ƙungiyoyin da suke da duk jama'un da suke ganin haƙƙin Falasɗinu, suke recognizing haƙƙin Falasɗinu, to su ma mene, su ma za ka ga suna kallon Siriya da wannan kallo din. Ba dan in ya zalunci mutanensa a cikin gida, ƙasashen Larabawa suna nan suna zaluntar mutanensu ba su. Akwai waɗanda suka wuce Siriya, yawan za a ɓalle gidajen prisons ɗinsu, ƙasashen Larabawa ne suna nan, waɗanda ma sun siffanta da addini ne, na za a ɓalle gidajen kurkukun su, irin mutanen da za a fitar sai ka tausaya musu. Babu wani justification akan wannan, wala a Siriya ne ko ba a Siriya ba. Hafiz al-Assad ba bai wakilci shi an ci wurin gudanar da Siriya. Abun da 'yan Shi'a suka yi sha'awa a wurin Hafiz al-Assad shine tsayuwan shi da dagewan shi da cijewan shi da turjewan shi akan kalubalantar mamaya. Akan haka suke taimaka masa, akan haka gwamnatocin da suke da ƙarfi na irin su Jamhuriyar Musulunci ta Iran suke taimaka masa. Ya zamanto source ɗin da ake isar da taimako zuwa ga duk masu kalubalantar Falasɗinu. Wani source ne ɗan kaɗan haka ne. So menene ya faru yanzu? Abin da ya faru yanzu shiri ne babba. Wannan shirin babban kuma sun shiryo shi ne, shi kanshi Bashar al-Assad aka buƙaci a ɗauke shi a miƙa shi a hannun wani, a hannun wayannan 'yan tawaye. Kai ka san da sai sun cinye shi ɗanye. Me aka yi ma Gaddafi? Bayyana hoton shi ma a duniya bai kamata ba, amma an bayyana hoton shi, an ciro shi a rami, suka dinga wasa da gawan shi. Bayan sun ciro shi da ran shi suka kashe shi, kowa ya tausaya masa a duniyar nan. Yaya aka yi da Saddam Hussein? Bayan Amurka ta jagoranci an cire shi a cikin rami, aka ciro Saddam Hussein, sai da suka sa hoton shi ya buzu buzu da gemu. Inda wani wanda suke respect ne ko wani wanda suke so ne, ba za su yi ma bayyana wannan hoton. To amma wannan aka bayyana wannan hoton, aka bayyana hoton Saddam Hussein, aka bayyana rataye shi da wane ne everything, aka miƙa shi a hannun Irakawa. Ka kusa irin abin da Saddam Hussein ya mai Irakawa, Irakawa ya aka miƙa shi a hannun su ma ƙarƙashin gwamnati. Allah ma ya sa na tsatso ne, akwai marja'iyya, akwai wane ne, akwai aƙida, akwai imani, kuma mutane suna sauraron marja'iyya da imani. Da ba da haka nan ba da abin ya wuce haka, saboda ya danna ya shi a tare da su suka buga galaba. Saboda haka nan kaga da aka yi shiri wanda yake shiri ne babba, wanda kuma an yi niyan damar Siriya an rushe ta, a ƙara rushe ta. Bashar Assad, a lokacin da Jamhuriyar Musulunci aka ce sun aika masa da cewa to suna shirye su taimaka masa. Foreign minister na ga na Iran ana fira da shi, yana ba da wannan bayani da cewa mutane biyu tun lokacin da aka fara wannan al'amari da sun tuntuɓi Bashar al-Assad akan cewa yana neman taimako. Bashar al-Assad ya ce a'a. Menene ya haifar da Bashar al-Assad ya ce a'a? An yi penetration sojoji, sai na abubuwan da suka faru na kasa sai Nasrallah da su Yahya Sinwar da sauransu. Wato an yi wani aiki ne tsakanin Amerika da Isra'ila na ƙoƙarin irin aikin intelligence ta yadda za a san yadda za a kurkuta sojojin da suke wa'annan al'amura ɗin ta hanyar yin amfani da cikin gida. To saboda haka na aka yi amfani da cikin gida, waɗanda suka sayi aka saye su, waɗanda aka rudar aka rudar. To haka aka yi a Syria. Waɗannan al'amuran da suka faru a cikin Palestine da Lebanon su suka sanar da Bashar al-Assad cikin gaggawa ya fahimci abin da ke faruwa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, ya fifita gabatar da maslahar al'ummarsa akan abin da ya shafi a zubar da jini. Ya ce ya miƙa gwamnati ya tafiyarsa. Rasha tana cikin ƙasar, ya tafiyarsa. Wannan fassara da tahlili da yake dan ya miƙa ƙasar cikin lumana, saboda an riga an rikita sojojinsa. Yanzu bai san wa da sojoji zaka yaƙi, sojojin da yake yaƙi da su yanzu wasu daga cikin su ya ga an riga an rikita su. Imam Hussein, Imam Hassan alaihi salam ya karɓi sharadin sulhu a lokacin da ya fahimci baya da sojoji. In ka fahimci sojojin ka an riga an rikita cikin gidanka, ya za ka yi? Saboda haka na haka Imam salamun alaihi yayi a wancan lokacin. Wato haka ake gudanar da al'amura. Shi Bashar al-Assad ya ba mamaki sosai. Idan har wannan bashin din gaskiya ne, to a hakikatan Bashar al-Assad ya nuna kishi matuƙa gaya ta yadda ya nuna ba sai an yi kashe-kashe ba, ya janye musu ya basu. Wani abu da ke tabbatar da shirin da aka yi na ba ƙarami ba ne, sai Isra'ila ta zo da kanta, duk makaman cikin Siriya tsakanin kwana 2 da abin nan da kai da sauke Bashar al-Assad da ya fita ya gudu ya bar Siriya abinsa, mutanen 'yan tawaye suka shiga. A ƙarƙashin 'yan tawayen, a kwana 2 Isra'ila ta kai hare-hare a cibiyoyi masu yawa na soji ne, na tattalin arziki ne, na mene, hare-hare 50 da wani abu cikin kwana 2 rak, hari 50. Ta lalata jiragen sama na yaƙi, ta lalata jiragen ruwa na yaƙi, ta lalata kamfanonin sana'anta makami a wanda da sai zai faɗa hannun mutanen nata ne. Wannan ya nuna kenan cewa ba ƙaramin shiri aka yi. Wannan shine tahalili da fassara. Zama na biyu insha Allah gobe zan kuma yi zama don kuma ɗauko fassara a ƙarshen zamani, event na ƙarshen zamani. Dama Siriya ta shigo ɓaro-ɓaro a ciki a matsayin alamomin bayyana. Wannan ɗin zai nuna mana cewa ashe idan lokacin bayyanan Mahadi ya yi, ba abin mamaki ba ne, wato zai sa idan kowane ɗan Shi'a ya buɗe akan abin da ke cikin littattafansa, akan albishirori da ke cikin nasosi. Ba na son in ce abubuwan da ke faruwa kwabo da kwabo su ne waɗannan al'amuran, wasu ma sun fara ana wannan ba aiki na ba ne, kuma hadisai sun hana mu a tauƙiti. Saboda haka nan akwai kuma wasu malaman da suka fito suka ce al'amuran Allah ya bar makan shi sani, da haka mu bar mu Allah sanin abubuwa ɗin, amma dai mu zama ready idan mu buɗe. Ya jamhuriyar musulunci yanzu shikenan ta zaman to an yanke mata hanyar taimaka ma Falasɗina? In Allah kai mu gobe zan sanar da, zan kuma yi karatun da zai bayyana ra'ayina kan haka nan. Na ga muku na cikin halin tafiya ne, don haka nan ku ɗan yi haƙuri da abin da ya samu. Na fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gobe haka insha Allah, in dai ba wani dalili ya haifar ba, za mu haɗu da ku a daidai wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.